Arewa, duk matsalolin da ka ji yau ana ta'addabe mu a Arewa, wallahi ba kawai saboda musulman Arewa ne kawai su ne matsala. In fact, musulman Arewa su ne matsalan Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu mutane, ina muku fata alheri da fatar kowa wani cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Yanzu irin waɗannan mutanen, irin waɗannan kiristocin su ne suke kawo rashin zaman lafiya tsakanin musulmi da kiristoci. Yanzu ka ce wai gaba ɗaya matsalar Najeriya musulmai ne, musulman arewa ne, su ne matsalar Najeriya. Me hujjar shi? Kamar abin da zan sa nan gaba. Yana magana cewa wai an kashe shugaban juyin juya hali na Iran, Ayatollah Khamenei, wai musulmai sun fito saman titi suna mai zanga-zanga, menene da sauransu, inside of ana kashe mutane da Boko Haram menene. Wannan addini aƙida su ce ta addini. Ko kai a inda kake, a Kiristan inda kake, na san kuna da aƙidu da yawa, ba ɗariƙa ɗaya kuke da ita ba. Daga cikinsu akwai waɗanda suka yarda da abin da suke yi, ko cikin musulma akwai waɗanda ba su ma yarda da abin da suke yi ba. Amma dai shi rashi rashi ne, aƙida su ce. Idan suka yi rashi ko suka yi wani abin alheri ya same su, suna zuwa kan tituna suna zagayawa. Kuma tun inda suka samo asali haka suke yi. To amma ka ce gabaki ɗaya musulmin arewa su ne matsalar Najeriya. Wayannan fa cikin musulman arewa, in an karɓa musulmai gida uku, ba su ɗaukan kashi ko guda. Amma wannan mutuwar tashi, yawancin musulmai gabaki ɗaya mun ji ciwon rasuwan Ayatollah Khamenei. Amma kai kuma da ka zo za ka yi jawabin ka, sai ka yanzu irin ku ne ku kuke kawo rashin zaman lafiya cikin Najeriya da arewacin Najeriya. Kuma kana ganin cewa musulunci wai mai musulmai na da haƙuri. Da yanzu mu idan kai mu in ba irin nan arewacin Najeriya ba da kake magana da kalmar Hausa, an san duk inda kake ka zauna arewa kana jin Hausa sosai. In kudu ne, ɗan arewa ba zai je kudu ya soki aƙidar su kuma ya zauna lafiya ba. Kuma ka ce mu ne matsalar Najeriya. Da mu ne matsalar Najeriya, da yanzu kai ba za ka sake magana ba. Wallahi da kai ba za ka sake magana ba. Amma ku ji ƙarasan jawabin shi baki ɗaya, gashi nan zan saka.
Arewa, duk matsalolin da ka ji yau ana ta'addabe mu a Arewa, wallahi ba kawai saboda musulman Arewa ne kawai su ne matsala. In fact, musulman Arewa su ne matsalan Najeriya. Watan kawai ina so ka yi al'akari da hauka da dakikanci na ɗan Arewa ne. Saboda malam, idan ba hauka da daƙiƙanci da sakarci da rashin sanin ya kamata ba, yaya za a ce kana nan a ƙasanka kana fama da Boko Haram, ba ka son a yi maganan Boko Haram, baka gama da su lahiya ba? Kana fama da Lakurawa, ba ka son a yi magana, ba ka son a zage su, ba ka son a kashe su, baka gama da su lafiya ba. Kana fama da kidnappers, Fulani wanda suke shiga cikin garkuwa da mutane su tafi da su, sai an biya kuɗi, suna ta kashe mutane a wurare daban. Ba ku son a kashe su, ba ku son a yi magana, ba ku son a ɗau mataki a kai. Amma wai don shugaban ƙasan Amerika ya kashe shugaban ƙasan Iran, wai shine yan arewa mahaukata, wawaye, sakararru wanda ba su san abin da suke yi ba, wai sun kama zanga-zanga ne a ba su hanya su je su ma su je su ɗau fansa. Kaji mahaukata. Malam, watan ku yi haƙuri, duk da na san a musulmai akwai masu hankali, akwai masu tunani irin lafiyayyen tunani irin na 'yan kiristoci. A kiristocin ma na san akwai mahaukata. Amma ka gane, malam, arewa duk matsalolin da ka ji yau ana ta'addabe mu a arewa, wallahi ba kawai saboda musulman arewa ne kawai su ne matsala. In fact, musulman arewa su ne matsalan Najeriya.